Domin cewa wata rana an yi wata mata a cikin Banu Isra'ila, bagiyotun ce wannan mata, kuma ana cewa karuwa ce, kuma ita karuwancin nata fa ba irin na yanzu bane, ina ita nata tana yin zina ne da mutane, kuma ita sana'anta ne fa, shine hanyar samun kuɗinta. Kafaji ko zina shine ita hanyar samun kuɗinta. Ita wannan ta fi zaniyatun ita, inda aka ce bagiya ta ce boss ɗin ita kuma ta fi zaniya ita. In aka ce maka bagiyotun, to ita wannan mata bagiya ce, zina ne, watar da mutane ne, ta ƙware akan haka. Ha kai kam in ta fito ba ta ɗan wanka take idan ka a ce ko mutum yana zuwa wuce, a'a za ta ɗan wankanta, ga ta da maka kyawa ce, sai ta sa kaya da zai bayyana tsiraicinta ta fito. Wani gida ne za ka gan shi haka a bakin hanya, ta yi wannan gidan kawai karuwancin ta yi shi a bakin hanya. Duk wanda zai zo ya wuce yana gani idan shi faɗa a kanta akan gado, yana za ta zo na akan gadonta. Wanda kuma idan shi faɗa a kanta to fa zai ji an fitine shi da shi da kawai ya zai lalata da ita. Sana'anta kenan, duk wanda zo ta ce to a bata kuɗi, ko ba ka da shi ɗan kaɗan kake da shi, za ta ce eh kawo haka nan dai, nan dai kawai ta ɓata ka ɗan kaɗan dai kawo, eh an ji kawo a hakan kawai dan ta ɓata mutane, burinta kenan ita. Ha to ana cikin haka, in an bata sai ta sa mutum lokaci ita. Ana cikin haka sai wata rana wani bawan Allah mai bautan Allah abidun kawai sai ya ɗau hanya, yana cikin tafiya sai ko idan shi faɗa a kanta, ya ganta a cikin wannan ɗakin na bakin hanya, daga nan ta zuna kawai sai idan shi faɗa a kanta, sai zuciyar shi fara ce mishi kawai ka san shawaran da zan baka, ka wancan matan ka je ka zina da ita. Ya nuna ina, amma zuciyar shi ta nuna kai dai kawai ka je, yayyayi da zuciyar ta nuna kai dai kawai ka je, na ce ka je. Haka yake ta kokuwa da zuciyar shi, zuciyar shi ta fi shi ƙarfi. Ka gani akwai mutumin da ya san abu haramun ne, amma in zuciyar shi ta rinjaye shi ta fi shi ƙarfi sai je aikata, duk da ya san abu haramun ne. Shi ma yana nuna haramun ne, Allah bai hana, amma zuciyar shi ta fi shi ƙarfi ta nuna ina kawai dai ka je kai. Da fatan Allah ya sa mu fi zuciyar mu ƙarfi. To ka gani amma zuciyar shi ta fi shi ƙarfi kawai shi kuma sai ɗau hanya, sai ce a to fa wannan mata, to yanzu zuciyar shi ya ce je, to in ya je wani kuɗi zai bada, shi da bai da kuɗi, shi ko ibada. Amma zuciyar ta nuna kawai kai dai ka je, ni na ce ka je kai, baka san me za ka samu ba. Ya ce to shi kenan. Kuma ga shi bai da kuɗi, haka ya asagar da kayoyinsa, ya samu wasu kayoyin shi ya siyar dan ya samu kuɗi. Ya je ya siyar da wasu kayoyin shi ya samu kuɗi, ya zo ya ce to gashi ya samu, gashi ga abin da ya kawo ni. Ta sa mishi lokaci, dama sai ta sa lokaci, ƙarfe kaza za ka zo, shi kenan. Ya ƙosa lokacin ya yi, sai da lokacin ya yi daidai fiyau, sai gashi gidanta. Ya zo gani, ta ce a ta washe izinin ya shigo shigo shigo. Shi kan wannan mutum sai ya shigo, ya tuɓa ka ta tuɓe. Ha mutum nan kafin ya ce mene malam ya shimfiɗa jikinta, ko sai hannun shi ya fara wani makyarkyata, ya fara zufa, fata duk ta canza. Na malam ba zai iya wannan ba. Har sai da ta jiyo ta ce mishi a kai ko wannan mutum me yasa ka makyarkyata da zufa, fata har ta canza? Ta ce amma dai hala kai baka taɓa yin wani abun ba ne. Ce ina shi bai taɓa ba. Sai ta ce mishi to me yasa kake makyarkyata? Sai ce shi dai kawai inni akhafu rabbi, ce ni ina tsoron gamuwa da ubangiji na. Sai ce gana canza ina makyarkyata, yanzu ya zan gamu da ubangiji na, wannan laifi da zan aikata, da na aikata wato ma ya zan gamu da ubangiji na. Sai ce kai fa azinni bil khuruj, ki ne ki bani izinin in fita. Ta ce mishi ko kamar da wani ɗan ƙauye ne, kowa yana so ya samu daman da ka samu kai, amma yanzu ka samu kana so ko lakantar da shi, yanzu wasu ba su samu ba, kai ka samu kai ɗan ƙauye. Ce ina shi ba maganan nan kawai dai yanzu ki bani izini in fita, ni shine na in kin haka to shi kenan. Ta ce an baka izinin ka fita, ce shi a bashi izini.
Ta ce amma dai kai ba ɗan nan garin ba ne, tunda ta san yawanci 'yan garin nasu kowa dai yake yi. To amma shi wannan rana shi ma na farko da ya yi shi ne haddun makeketa da zufa fata sai da ta canza. Ta ce shi ba ɗan nan garin ba ne. Ta tambaye shi ina ne garin shi, ya ce garin shi kaza. Ne sunan shi, ce ga sunan shi. Ya ce yanzu ki bani izinin in fita, kuɗin da na maki na ban miki duka. Ta ce kawo min. Ya ce ita ce a to shikenan. Ta ga ba kuɗi ya zama nata ba, ya ce ya ban mata. Ta ce shikenan to, dama da shi take samun kuɗi da zanen da take, sai ya ce ya ban mata kawai dai shi ya fita. Ta ce to shikenan. Sa kayan sai ɗau hanya, bai tsaya a ko ina ba sai garin su. Baba cikin ɗaki ya shiga, ina sai daji da hanyar kawai ya bi ita kuka, yana burgima yana nadama, wai shi me yasa ma yayi haka, me yasa, me dalili? Ta nadama, yana burgima yana watsa ƙasa a kai, yana nadama shi da ma bai aikata ba, da ma bai ba. Ta ko wannan matar ita ta yi ta tunanin cewa wannan mutumin, shi wannan mutumin shi na rana ɗaya ne, amma ya kage ke tsoron Allah, amma ni kuma wannan fa sana'a ta ce mato ubangijin nashi da yake tsoro kuma shi ne fa Ubangiji na aka an ya kamata ma an fi jin tsoron Allah Ubangiji, tun da ni kullum sai na yi, amma ya kaga shi tsoron Allah. Ta tunanin yanayin wannan mutumin, yanayin bautan Allah, ya bawan Allah, har tsoron yake yi. Ita wannan mata ce to ta dai abin da za ta yi ba za ta zo na aka ba, wanda ta tuba ci gaba da bautan Allah. Daga nan ta kulle wannan ƙofa nata, domin in ta kushe abu ɗaya ko yaushe ne zuwa ake yi, tunda an gan shi abu ɗaya kawai furi ne. To a sai ta kulle, ta cire kayan karuwancin, ta sa kaya na musulmai na bayan Allah da ta ibada kawai. Can wani lokaci ta ce a to wannan bawan Allah fa ya kamata ta je ta aure shi, tunda dama ya faɗa mata garinta, ya faɗa inda yake. Da ta tambaye shi, ce shi ɗan gari kaza ne, ga sunan shi. Ta ce ya kamata ta je ta aure shi, ko don ita waɗanda ta zama baiwar Allah, ta san ibada. Ce abin da za ta yi kenan. Ita ko kan wannan mata ta ce abin da za ta yi kenan, ta tara dukiyanta ina ta ina ta yan dukiyan da ta tara da kayoyinta, ta shirya, ba ta sauka a ko'ina ba sai garin wannan mutumin da ya faɗa mata. Ta je garin ta tambaye su, ta ce don Allah kun san wani wane? Ka ce a'a, mai bautan Allah nan. Ce wane dai? Suka ce sun san shi. Ka ce amma baya gida yanzu gaskiya, amma yana daji ne, sai dai in mu je mu kira shi. Ta ce a kira mun shi ne da kawai. Suka ce to. Suka ɗau hanya suka je dajin nan, suka ce wane ka gafa wata nan ta zo neman ka, tana neman kawai ka zo. Shi ya sha ko mahaifiyar shi ce ko wata ƴar uwar shi. Ya shirya abinsa ya fito. Ina fitowa dama ta lulluɓe kanta, domin idan ta bi fuskanta buɗe kowa sai ya gane ta tun a hanya. A dinga a har wace yanzu aka a ta kayan musulmai ina, sai ta kawai fuskanta idanunta kawai haka ta bari kamar dai liƙami haka, ita ma idanunta kawai ta ƙale. Shi da ya zo sai ta zo na ta ce tana ɗan kiran shi, suka zo suka zo na suka keɓe, ta buɗe mishi fuskanta. Kafin ma ta ce mishi ita ta zo ta tuba ne ta wannan ina, mutumin ne yana ganin ta wani tsorata. Ce la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan matan fa ita ce ya tuna, ita ce fa ta ja mishi wannan abin, sanadiyan ta ne fa, kuma yanzu ta ƙara biyo shi dai dole dole. A ai mutumin nan shi ganin shi kawai ta zo ta ƙara lakar da shi ne, ai bai tsaya ba, yi wani kururuwa ƙwara uku a take abin aka ansa ransa. Wannan kowanne da ya ƙwara uku ya faɗi mutu, aka ansa ransa. Mutane suka ji labarin wane fa ya rasu. A ita ta zo auren shi, gashi yanzu ya rasu. Wata zo da ina ta ina ta yanzu ya rasu. Aka zo yin shi wannan ne, aka zo aka mishi wankan gawa, aka je aka mishi sallah, aka binne sa. Bayan an birne shi sai ya ce ita dai Daga inda take nan ta zo ne don ta auri wannan. To amma kuma gashi yanzu ya rasu, ya za a yi? Suka ce to yadda dai za a yi, yana da wani ɗan uwa nasa, wannan ɗan uwan nashi mai tsananin bautan Allah ne, matsala ɗaya ne ba da dukiya ne. Da ce a dai kira shi kawai. Aka kira shi, ya zo ya ta ce ita ga abin da ya kawo ta. Sai ya ce to zai aure ta, amma fa shi bai da kuɗi, bai da dukiya shi kwata-kwata, shi dai kai bautan Allah ne, a shi bai da dukiya. Ta ce ita tana da shi ai. To ya ce ai shi kenan, aka ɗaura musu aure. A wannan mata ita mai asalinta daga abin take ko karuwanci, ita kuma ta nema ko ta tuba ne ko yanzu sai ta samu wannan ban Allah, kuma yanzu ya sai dan uwan shi ta aura. To nan mata sai da ta haifi 'ya'ya bakwai, wannan 'ya'yan bakwan dukansu kuma suka zama annabawa. Kaga saboda mene? Tuba da ta yi wurin Allah, ta nema gafaran Allah. Kaga ita ba ma'auliye ba, a'a, su ita annabawa ta aura ta haifa kuma a lokacin Banu Isra'il. Saboda kaga su ma ɗin ba sani ba, in sun tuba su samu 'ya'ya bayan Allah, waɗanda 'ya'yan masu za su ƙara nuna musu yadda ake ibada na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga sanadiyyar tuban nan nata da ta yi, gashi nan ta samu wannan babban gaban. Ka gani irin wannan laifi, amma yanzu ta nema gafan Allah, Allah ka tubanta kuma Allah ya fi mata. Ka gani to dama saboda haka su ma wa'annan mutane yan kidnapping da wasu ke wa'annan ta'addanci, to su ma suna neman gafan Ubangiji, suka tuba taubatun nasuwan, Allah zai amsa, Allah zai yafe musu duka zunuban nan da suka aikata. Za su zama kuma ranar da mahaifiyarsu ta haife su ba zunubi ko ɗaya. In suka tuba suka yi magafin Ubangiji, abu za su ƙara ba. Kagan